Sannan na daga cikin azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruku'u bayan wanda muka sani, ko akwai subhana rabbil azim, ita kadai ta inganta, riwaya tana cikin Jami'in Tirmidhi da Abi Dawud. Subhana rabbil azim ka tsaya yayi. Akwai kuma subhana rabbil azim wa bihamdihi, ba idan kuma ka kwada ba. In za ka yi subhana rabbil azim, to ita za ka yi. In za ka yi subhana rabbil azim wa bihamdihi, ita za ka yi. In za ka tsaya da babu bihamdihi, ka tsaya. In za ka yi bihamdihi kuma, to ka yi su duka. Sannan akwai subuhun qudusun rabbul malaikatu war ruh, shi ma ta inganta. An gane? Tsarkakakke, abin tsaftacewa, ubangijin mala'iku da kuma mala'ika Jibril. Wannan a rukuwa kai suka girma Allah. Subuhun, tsaftatacce, qudusun, abin tsaftacewa, rabbul mala'ika, dukkan mala'iku Allah kai ne ubangijin su, war ruhu, hajja mala'ika Jibrilu ma kai ne ubangijinsa. An gane? A ruku'u. Aw kuma Allahumma laka raka'atu, zaka ce Allah gare ka kadai nake wa ruku'u, kai na wa ruku'u, wa bika amantu, Allah kai kadai ne imani da kai, wa laka aslamtu, Allah gare ka na miƙa wuya na gaba ɗaya, wa alaika tawakkaltu, Allah gare ka kadai dogara, anta rabbi, ya Allah kai ne ubangiji na, khasha sam'i, Allah ji na ya kaskanta, wa basari, Allah gani na ya kaskanta, wa lahmi, nama na ya kaskanta, wa dami, jina ya kaskanta, mukhi, Allah ɓargona ya kaskanta, wa asabi, jijina sun kaskanta, lillahi rabbil alamin, daga ubangijin halittu gaba ɗaya. Wannan ma addu'a ce kana dama ka yi ta a ruku'u. Sai ka ce Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu, anta rabbi, khasha sam'i wa basari wa lahmi wa dami wa mukhi wa asabi lillahi rabbil alamin. Shi ma yayi in kai sujjada ruku'u yayi, ta inganta. Akwai kuma subhana dhil jabarut, sarki ya tabbata ga ubangiji mai rinjaye. Yasa ake cewa al-jabbar, ai yana al-qahharu, mai rinjaye kan bayinsa. Al-jabbar, dhil jabarut, Allah kai ne ma abocin rinjaye. Wal malakut, Allah kai ne ma abocin mallakan komai da komai. Wal kibriyau, Allah kai ne ma abocin cikakken girman kai, azama da girma. Shi yasa shi girman kai mayafin Allah ne, kuma ya kai yayi, saboda shi ya halicci kowa, kowa bawansa ne.